Nan tsakanin Autan Garba da shi da Shagon Bahagon Zayanu.
Cewa ya karamar su yar miji kayan karamar su gidan dan gwari. Kaga kuka jira zaki na baba. Ni yau baba ya ce ni zaki ni zaki. To ya baka ta ba ta ₦1,000. Allah ya saka mata da alheri. Barisa Allah sarki ubangidan Allah dan wai ubangidan shagon dan baiwa habar dan bulan haba jikan Audu. Allah ya kan Mamman Bashar, Allah ya kan Kaftin Ahmadu, Allah ya kan Sa'i, Allah ya kan Wali, Allah ka kan Marafan Daura, Allah ka kan uban da yau basari, Allah ka kan Baba Shina Habu Daura, Allah ya kan yan Dara manya ne a Daura wa'annan sani mai gida shekara ta 11 a cikin garin Daura ba. Ni ba da zai ga mutum ko rinja kusu kuce kai.
Ashe kai ma badauri ne.
Duk maurata ya duba nan.
To, dan na gaba ku gyara. Dan na gaba ku gyara. Dan na gaba ku gyara. Dan na gaba ku gyara.
Aljani Bahagon Shagon Labaran.
Dan na gaba ku gyara. In dai ana haka. In dai ana haka. To, ga damban nan ana tsaro ki ba da tsakanin Autan Garba da Shagon Bakon Zayyanu. Ya saka tsaya.
Ga dambe na an taka tsakanin
Lalaba na
Shagon Bahagon Shagon Labaran sai shi aljanin Bahagon Nasara.
Ta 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 ta. Dan kuturu wajen na jogan. To kuma dan da dan daga shi ka bani tausayi ga yana cikin ƙa'ida.
Ga damben nan dai Bahagon Shagon Labaran, aljanin Bahagon Nasarawa.
Mai kamar ya kashe gaya ya yi kwan.
Ta ta ta. A jama'a, idan Allah ya kai mu ranar Ladi gidan nan akwai gagarumin damban safe da za a yi a biki na Sulaka ɗan Najeriya na ɓangaren Jamus.
Ga nan dai kowa yana da hannu.
A wannan rana akwai biki na Nasiru Darakta, akwai kiɗan miya a gidan ɗan gwari. Allah ya saka muku da alheri iyayen gidanmu. Yusuf Kutale ya ce dan Allah ka yi haƙuri, an shiga watan bakwai makarani. Na ce ba laifin ka ba ne Kutali. Alo, ka rage mana mana. Hey! Ba laifin ka ba ne Kutali. Ai an laifin ka ko ka haƙuri. Nace ba laifin ka ba ne Kutali. Wallahi wannan shi ɗan APC ne. Ka 200. Ka gani ka kin in faɗa.
Eh? Ba ta shigowa. To ya ne?
Hello?
Har yanzu ba mu gani ba.
To, akwai dambe guda uku. To, kafin mu shiga da wannan damben za mu shiga da wannan damben gasar, don wannan damben gasar ya kamata a yi shi ido na gani ido. Don dambe ne mai wanda sai an yi takatsantsan a cikin shi. Babu Autan Mamman ka gyara. Autan na Aisha ka gyara. Sa'annan muna da dambe guda uku kura uban nan kai wasa.
A cika a koma dambe Bahagon Lamaran sai kuma aljanin Bahagon Nasarawa.
Ni na haison damben gasa a yi shi da wuri.
Kare a targaɗe, Allah ya kiyaye faɗuwa cikin minti da Allah ya kawo ta.
Amma shi ma yana da hannu.
To sura ta yi daga cikin damban a biya ka mai gidan laba ta yi daga cikin damban amanar tashi ga damban nan la ilaha illallah aljanin Bahagon Nasarawa sai kuma Bahagon Labaran.
Ga damben nan dai.
Allah ka bai mai rabo sa'a ga damban nan mai masaukin baki cikin damba ne. Allah ka bai mai rabo sa'a. Kai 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 kai. To idan Allah ya kai mu ranar Lahadi akwai biki na Salaka a cikin gidan nan. A wani Lahadi akwai biki na Nasiru Darakta a gidan Dan Gwari da aka koma dambe cikin dambe ne.
To Allah ba mu ikon kaiwa, Allah ba mu ikon zuwa, amin. Ta, ga dan balle da ake ta dubawa kada ya targaɗe rauni Allah ya kiyaye. Faduwa Allah kawo ta Haruna bibi fa'idan ka. Wai la ilaha illallah. Kai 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 kai. Me nake gani?
Aljani biyu wasa ko.
Me yake shirin faruwa? La ilaha illallah. Ko ba ko ba sai ko la kirin jifan gungun yara. Ko la kirin jifan gungun yara. Ko la kirin jifan gungun yara. Ko la kirin. Kowa da kai. Kai, kai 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 da damban nan, sai da shi. Kai,
Na rantsi da Allah ina to me wani tafiya ka wancan kuma ba haka garan ba to da shaida bana ɗin hukama yawa.
to, ga damban nan an koma, har yanzu ana cikin turmi na ɗaya tsakanin aljanin Bahagon Nasarawa
Da shi da Bahagon Ramadan. Da shi da Bahagon Labaran. Da shi da Bahagon Labaran ga dabban da an koma. Ana cikin turmi. Wai na abokin suna sake.
Kai sai ka tsare mu.
Wa.
Gaba ɗaya ma ina so in kauce mai.
Wai ban ganka ba wallahi.
Su kuma sun yona.
Amma na ga Allah
Shi kuma ya raba mu hankali biyu yayi haka.
To, a yi in za a yi lokacin yi ne ya kama la ilaha illallah Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Su sun yi haka.
Bahagon Labaran la haula fi sha'atin lahi na rantse da Allah Bahagon Labaran gaggawa ta kai ka lokacin da ya yi rudin nan da ka kara ba zai taso ba ya tafi kenan amma sai ka daga na wannan kai ya sa da nasa zaburo ka kallo na kusa da suka kalli kudinka ko bai masaukin ba la ilaha illallah Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma ya guje.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah la hawla fi sha'atillahi wayo ni Allah na wayo ni kaina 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 la hawla fi sha'atillahi ya zanzan ya da kaina. Subhanallahi ina ubannan kai ya sa wayo ni Allah na wayo ni kaina la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallahi ina ubannan kai ina ubannan kai ina ubannan kai ya sa wayo ni Allah na wayo ni Allah na wayo ni Allah na ina ubannan kai ya sa.
Ruwa da kada kashe ɗan sababi.
Kowane ɓangare suna da coach ɗinsu. Idan abu ya faru ɗan kallo ko ɗan dambe bai da wani wuri wannan coach ɗin ko kisa aka yi wannan coach ɗin shi ne zai shigo ya zo ya yi magana. Idan ya yi magana dole a je TV a je a duba. Saboda haka jirgi bago muna neman ka a nan gurin. Jirgi bago, jirgi bago muna neman ka a nan gurin. Abale abale kowa kuka zaɓa ya muku coach abale ne ke yi ko wannan ɗan dambe ne a shi. Daga sauka sauka na Musa sauka ɗan dambe ne sauka.
Kai sai dai yaki a tsinke. Yaki ya ba ta saukwar asali. Yanzu mai farin zane na ciniki yanzu mai ruwa yana sai da. Sake kiran waɗa Haka ba ne, ba wani wanda za a cutar, abu ne wanda su kwata za su duba, ko ba haka ba ne ba? Abin da ranka yake so shi za ka yi ba. Ba in wurin da babu doka to ba za a zauna lafiya ba. Jirgi ku kalli kare kare hannu tsakaninku da Allah, ku duba ku gani tsakani da Allah wace ce za a yi rauni tsakani. In dai da wanda za a yi rauni, to mu ba so muke a yi rauni ba, magana ta domin Allah. Eh, ko kulli kullin zai iya kawo rauni kenan. Eh, to shi kenan, mu busa musu. Wa'annan kwata su suke da iko su yi magana. Jirgi, ka kalli abin da ake yi, kai ma ka kalli abin da ake yi. Duk ba ka ana yi ne don a zauna lafiya ba. To kowa ya gyara. To kuma kowa ya ji dan mutum da zafi hannun shi a ƙasa ba nan shi ba ne ba a cikin doka ake ba za a ci gaba.
Ga dambe na an taka na naira 100,000 tsakanin autan na Aisha da shi da Bahagon autan Mamman.
Wannan ya sha bamban da wancan damban. Wannan dambe ne wanda za a tsaya a dambe a fitar da gwani. Yawwa, dambe ne da za a tsaya a dambe sosai. Yawwa, amma kana taɓa buhu, kana taɓa buhu, an samu maki a kanka. Kana taɓa buhu, an samu maki a kanka. Idan kuma aka hura kai naushi, ba kisa ba ne. Idan aka hura kai naushi, ba kisa ba ne. To a yi za a yi, lokacin yi ne ya kama. A yi in za a yi, lokacin yi ne ya kama.
Eh mana.
A yi in za a yi, lokacin yi ne ya kama. Yanzu kuke da saƙon 40 na dambe. Minti 3 dambe, minti 1 hutu. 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 Ga damben nan tsakanin autan na Aisha mai dambe, autan na Aisha mai dambe daga ɓangaren Gurmada, sai ba hagon autan Mamman daga ɓangaren Jamus. Rauni kare ya targaɗe, Allah shi tsare. Ga damben nan an taka, dambe ne wanda ba a taɓa shi a jihar Lagos ba a tarihin damben ma. Daga Katsina sai Maraban Nyanya aka taɓa yin shi. Yau shi ne na uku a cikin garin Lagos, Alabar Rago. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir. La haula fi sha'atillahi. Wayoni Allah na, wayoni kaina, subhanallahi. Wayoni Allah na, wayoni kaina, wayoni Allah na, wayoni kaina. Subhanallahi walhamdulillah. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir. Bure uban nan kai ya sa. La haula fi sha'atillahi. La ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Na riƙa mai da hannu.
Bure uban nan kai ya sa.
Iya ne?
Ga damban nan tsakanin autan na Aisha da shi da Bahagon autan Mamman. Na nesa zaburo ka kallo, na kusa duka kalli kudinka. Kun yi minti 2 na dambe, sauran ku minti 1 ku sha ruwa. Babu kisa, babu ko. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Wayoyi Allah na, wayoyi kena, wayoyi Allah na, wayoyi kena. Duk wanda kafar shi ta taba buhu, an samu maki a kan shi. Wayoyi Allah na, wayoyi kena. Kun yi minti 2 da saƙon 30. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Wa ubanna kai ya sa. Subhanallah.
Ciza!
Mutum zai iya fita ya anshi kuɗi. Duk wanda zai ba da kuɗi zai iya fita ɗan damben shi ya ansa. Kowa sai in ba nan ba, ba inda ake damben gasa za ka zo kana ɗan dambe. Ka zo ka kalli inda ake dambe, ka zo ka tsaya.
Ga damben na an dawo turmi na biyu tsakanin autan na Aisha da shi da Bahago autan Mamman.
Kuma ana alin bulo, kowa yana so ya riƙa yin abin da yake.
Damben ₦100,000 da aka sa a nan garin Lagos a Alaba Rago. Gidan National Chairman Aminu Kauragoji.
To ga damben na an koma turmi na biyu tsakanin autan na Aisha mai dambe, autan na Aisha mai dambe. Yau uban na autan na Aisha, tun da ka zo gidan nan ko kafa ka ba a yi ba, autan na Aisha, ko kafa ka ba a yi ba, autan na Aisha.
Iya ne?
Eh, eh, a nan ba to yana ganin da tuwo ne a ido na ni. Yau uban nan ba autan Mamman.
Kai ya sa autan Aisha, autan Aisha za a baka a wata har yanzu baka faɗi ba. Wayo ni Allah na bura uban na kai, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu.
Ga damben na ya ɗau lauya.
Ala kulli shay'in qadir.
Eh.
Tulij al-layla fi an-nahari wa tulij an-nahara fi al-layli, la hawla wa la quwwata. Aikin na fi ƙarfin kaina, aikin na sha kaina, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya autan na Aisha ɗan dambe ne shi ma.
Wayo ni Allah na wayo ni kaina, bura uban na kai ya sa hankali ne da kwasa
Ba uban da nasu ba da wuta da babu autan mamma.
Autan Aisha, autan Aisha, babu autan Mamman, babu autan Mamman. Kowa san da lissafi yake, wanda ya buge naira 50,000, wanda aka buge 30,000, makaɗi 20,000. To, da Allah kai ɗan maɗa, da Allah ya kallo kallon da suke wasa suke dariya. Suke wasan nuna cewa neman abinci suke yi, amma kai kana nan mu ƙoƙarin mu mu gyara ma, kana nan kana ta zagin mu. Kuma mu ya ƙoƙarin mu mu gyara ma ka kalli abin da ka zo kallo. Dan Allah mu riƙa samun zuciyar mu ruwan sanyi, dan Allah dan Annabi. Duk wata doka da kaga an sa ma dan dambe ana yi ne don zaman lafiya, saboda shi dan dambe sanuwar sake ce. Idan ka sake shi, idan ka sake shi sakaka. Idan ka saki dan dambe sakaka, to sai ka ga yayi abin da ba shi ba ne. Yawwa.
Taho mana ruwa nan nazara. Taho taho.
Hai, kaka shiga mana fili ya. Ai ba sa shi ba shi ba autan Mamman. Ciyaman, akwai yan damben da aka sa su dambe kuma ba sa nan. To akwai wannan zafi baya nan, to ina tunanin tun da ga wannan bawan Allah ya kuma shi ma yana ƙoƙarin yin dambe. Najeriya
Ga dambe na an taka tsakanin shagon Isiya da shi da salakan ɗan Najeriya.
mai biki mai ajo ranar Lahadi idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Sannan idan Allah ya kai mu gobe a cikin wannan bonanza da ake ta yi na 'yan dambe ta sabuwar shekara, za a sake yin dambe mai inganci mai nishadantarwa tsakanin aljanin Bahagon Nasarawa da shi da Bahagon Lamaran. Sannan akwai dambe za a yi da Tanga da shi da Abdullahi, amma ba shi ba gobe ba. Gobe dambe guda ɗaya ne, aljanin Bahagon Nasarawa da shagon Labaran. Akwai kuma damben Tanga da Abdullahi shagon Bahagon 'yan sanda na naira 100,000. Akwai damben shagon na Ashiri da shi da autan Garba na naira 100,000. Sannan akwai damben waye ne ma? To na duba littafin zan gani. Kai, to ake ba ka da abokin dambe. Gata. Kai ba ka da abokin dambe ai. Gata. Ko ku za ku dambe ku samu abin da za ku samu. To, ga damben na tsakanin Dogon Isiya da shi da Sulaka na ɗan Najeriya. Wayo ni Allah na wayo ni kenan.
Dura uban nan dogon isiya ka sai da rai inda tun da ka riga ka kama. Tun da ka riga ka kama ka ji za ka iya. Ba ana ma damban nan aka yi ba. Kai ka kama kuma ka ji za ka iya. To wallahi ka daina zuciyarka. Ka daina zuciyarka, ka daina guje-guje. Kai ka kama ka ji za ka iya. To ka daina zuciyarka, ka daina zuciyarka ɗaya. Kai dan ba ko a faɗi ko ta faɗi ko ta ware ko ta warware ne. To ga dan bana tsakanin dogon isiya da shi da sinaka na ɗan Najeriya, wayo ni Allah na, wayo ni kaina.
A to ga lambar nan ne tsakanin Hisulaka shi ne da mai ajo ranar Ladi in Allah ya kai mu daga ɓangaren Jamus. Sai shi dogon isa shi ne mai jan wando daga ɓangaren Gurmada. A koma fili fa. An aka taka bahu koyin ne a koma fili. Ha, ga damban nan dai, ga damban nan dai, Sinaka ɗan Najeriya kenan daga ɓangaren Jamus, shi da mai gajeren wando mai ajo ranar Ladi in Allah ya kai mu. Sai shi dogon isiya shi ne mai jan wando daga ɓangaren Gurmada. Kura ga tsoro ga ban tsoro, wallahi cikin damba ne ko ta ware ko ta
Wanda ne rauni ta kaɗe kare, Allah ya kare. Wanda faɗuwa ta bawa ya ɗauki kaddara ya faɗi. Faɗuwa gurin ɗan dan ado ce, in ta yawa ta ɓaci. Ka saya na so ma ciniki ya faɗa fa. Ciniki ya faɗa, rauni targaɗe kare, Allah ya kare. Saboda haka Husaini na kwaki, Husaini amanar Rivers, Allah ya saka da alheri. Na Abdullahi Bizo, kai dambe, kai dambe, kai dambe, kai dambe, kai dambe, damba ne fa wallahi, cikin damba ne, kowa da masoyinsa, kowa ya kasa ya kare. Rauni targaɗe kare, Allah ya kare. Wannan ina damba a nan kalle kalle ne a abin ba fara zama ba.
Minti 64 suke har yanzu ba wani abu.
Kai, to da Allah tsaya. Kai, kai da kai da ta. Ga damban nan, Allah ta kai mai rabota. Idan za a yi damba a tsaya a yi dambe, sai kewaye kewaye ake yi. Wallahi neman suna da wuya, amma tsakanin su da ganin ya fi mai dubo nisa. Wallahi ta hannun ne ya fi katako ciwo. Ga damban nan, shi na dan mutanen Daura sai daga cikin damban. Ha, la ilaha illallah, ga damban nan cikin damban ne ne. Wani yayin da ya je shi sana aiki rage wahala, kowa iya ya riga ya huta. Allah ya saka ma da alherin jarma jarma na sarki Abdullahi mai hoto. Yawa, to ana jefawa, ana jefawa, mai ragon bare ne kaya cikin damba ne, cikin damba ne. Bisa da Allah sai daga cikin damban ta. La ilaha illallah. Ramadan labaran sai riƙa cewa Ramadan babar labaran da shi da aljani. Zaman ala ana shagon laba.
Idan Allah ya kai mu gobe, su za su bambara ₦100,000, kowa kuma ya fito da wuri a cikin ku, saboda a yi damban kasuwa kuma a yi na gasa kuma a sake ci gaba da damban kasuwa. Allah ya nuna mana gobe lafiya.